Jama'a, assalamu alaikum. Mun zo jana'izar jam'iyyar azzalumai, jam'iyyar. Mun zo mu hana kama karya, mu karya kama karya a garin. Mun zo mu ce muku dole sai kun tashi tsaye, domin mutane ba bayi ba ne, muna da yanci. Muna da yanci, muna da yanci. To mu tabbata mun nuna ma mutanen nan muna da yanci. Babu bawa yanzu a Najeriya, babu bawa. Saboda haka ku girgiza tebur, ku karya ɗan bura uba, ba abin da za a yi. A girgiza shi, a girgiza, a karya. In an karya, za a san cewa talaka ya isa, shi ke naɗawa kuma shi ke saukewa. Babu wani gwamna Masari ko wani wane ne wane ne da zai ƙara zuwa ya ce, da zai ƙara zuwa ya ce Zango ga wanda za a ƙarya ne, talaka za a yi. Ku gaya musu ƙarya suke yi. Ku gaya musu babu sauran bawa a Najeriya. Mu 'yan Zango ne, 'yan Daura ne, kuma tare muke, za mu yi ƙarfi da ƙarfe tare da ku, mu haɗa gwiwoyinmu domin mu kai ga nasara, domin mu samu wakilai wanda suka san abin da ake. A ɗora mamu wakilai shekara da shekaru ba wanda sa kula kuma zuwa ɗora muku, ƙarya muke. Ƙarya ne, an gama. Idan kuka hito muka hito, wallahi ba su iyawa. Mun san su, ba su iya, sun san mu, mun san su. Daga shi gunkin nasu Masarin har duk kowa muna buge shi. Na biyu, bayan mun girgiza tebur, mun karya, mun ba mutane dama da yanci. To na biyu, abin da ke aiki gaban mu shine mu tabbata mun hito kwai da kwarkwata domin shirya ma wannan zaɓen. Babu yadda za a yi mu zaɓi gwamnati ba mu cikin zaman lafiya. Waɗansu suna daji, waɗansu an raba su da iyalai. Babu yadda za a yi mu zaɓi gwamnati a rihe mamu bodoji, mu shiga cikin talauci, mu ta yunwa. Ana yin gwamnati ne don mutane su samu sauƙin rayuwa. To kuma duk wanda ya zo ce mutane ba za su samu sauƙin rayuwa, ku ce mashi ƙarya yake bai. Allah shi ya ce a nemi arziki, a bar mutane su nemi arziki domin su zauna lafiya. To amma wannan sai mun tashi tsaye, mun jajirce. Yanzu ɗan ƙaramin misali shine ga wuraren gwamnati da ya kamata a ba mu mu taro, an hana mu. Sai ka ce hilin na uban wani, akwai uban da ke da shi banda gwamnati? An hana mu, an kawo mu bisa hanya, mun kashe gari, an hana mutane walwala. Akwai hilayen gwamnati da ake badawa, amma saboda mu yan adawa ne an kawo mu nan gurin. Mun gode ma Allah. Abin da yake da muhimmanci, abin da yake da muhimmanci shine ku ansa ku riƙe. Wallahi tallahi in ku riƙe, babu uban da ya isa.